اشرح لي صدري، رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi
Shi mun zo muku da wata sabuwar tsaraba ta sirrin mene, ta sirrin ya salamu, sirrin ya salamu. Shi wannan sirri na ya salamu mun kawo shi ne domin taimako ga iyayenmu mata masu juna biyu. Alal haƙiƙa a mutane da yawa, ko in ce mata da yawa, suna shan wahala wajen haihuwa saboda matsalar naƙuda. Wata ta ɗauki dogon lokaci tana yi, ta ɗauki kwana ɗaya, wata awanni da yawa, wata kuma ma har fiye da kwana ɗaya tana yi. To shine muka ga ya dace akan cewa to tunda Allah subhanahu wata'ala ya horo sirrika daga cikin sunayensa akan a roƙe shi, tun ga ce to ya dace da mu sawo shi a wannan channel namu domin yan uwanmu mata su amfana. Mata dai iyayenmu ne, kuma su ne suke shan wannan a wahala da juriya lokacin haihuwa. To gaskiya alal haƙiƙa yanzu lamari ya riga ya canza, saboda zuwan asibitika ana samun sauƙi ta wasu ɓangaren, ta wasu ɓangaren kuma ba a samun sauƙi. A idan ka lura yanayin da ake kashe kuɗi, za a ga mutum idan matar tana naƙuda an kai ta asibiti sai ga aikin bai kai aiki ba, amma saboda ba za ka iya ba, duk da bai maka tsada ba, sai ga an caji mutum kuɗi da yawa. To shine ga ya dace cewa ya kamata mu zo da wannan sirri domin sanar da al'umma maza da su taimaki matansu da wannan sirri. Waje kuma matar da Allah ya kaddara ta gani tana wannan tana higa channel namu, to insha Allah sai ta amfani da shi, kuma ta amfani ga shi ga 'yan uwa mata, ta ba da sirrin kenan, ma'ana sadaka kenan, saboda wannan sirri na ba da fi sabilillahi ga kowa. Mu dai burin mu a wannan gida, da idan kun kasance ku baki ne a wannan gida, ku taimaka ku duba ku mana a hannunku na dama za ku ga alamar jan rubutu, sai ku yi mana subscribing. Idan ku yi mana wannan subscribing, to kaga alhamdulillah dukkan karatukan da muka yi, idan kun danna ƙararrawa ya kasance da mun sa wani sirri ko wani karatu namu na ɓangaren hisabi, zai zama ya faɗo cikin wayarku a matsayin notification. Domin kasancewar shi wannan gida namu mun buɗe shi ne domin karantar da ilimin hisabi da rassansa, sannan da sa sirrika na musamman, kamar yadda a muƙaddima na gabatar da waɗannan abubuwa, inda muka hujjoji daga Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na halarcin koyon ilimin hisabi. To ƙarshe na kawo bayan cewa to insha Allah za mu dinga kawo sirrika na musamman domin taimakon mu na yan uwa al'umma, saboda idan ka ci ilimin hisabi kafin ka kawo matsayin da har zaka dinga fitar da wurdi ko wasu addu'o'i, wani za a ɗau dogon lokaci, kuma rayuwa ga ya take juyawa. Saboda haka ne mu take yanko wannan sirrika, muke yanko su domin mu kawo su kenan abin da ake kira direct, sai mu kawo su kai tsaye domin a amfana. To insha Allah wannan sirri dai ga yadda yake, sirrin ya salamu. Shi wannan sirri ya salamu mai laƙabi da game ga mata masu naƙuda. Tun daga lokacin da mace ta fahimci tana da ciki, ana son ta dinga karanta ya salamu kafa 313, 313, ko ta dinga rubuta ya salamu a allo kafa 19 tana wankewa tana sha, ko ta dinga karanta ya salamu 19 tana tofawa a ruwa tana sha, da niyyar Allah ya kuɓutar da ita da abin da ke cikinta, ta haihu lami lafiya. To insha Allah matuƙar aka riƙe wannan sirri, insha Allah matuƙar aka riƙe wannan sirri, sai dai aji mace ta haihu, sai dai aji jariri na kuka ba tare da an je asibiti ba, ma'ana ba tare da an je asibiti domin yi mata wani operation ba. Insha Allah sai dai aji jariri kawai yana kuka, sai a je a ɗauke shi a wanke shi. To alhamdulillah insha Allah sai ya ƙoƙarin riƙe wannan sirri yan uwan mata da kuma mazajen da suka zo nan su yi ƙoƙari su ba yan uwansu mata, saboda ba wani sirri ba ne mai wahala. Kuma insha Allah wata amfani da shi dan Allah ya ƙoƙarin A sanar da wasu domin su masu amfana, a sanar da su wannan sirri, domin na ba da shi ne fi sabilillah, a yi amfani da shi insha Allahu. Wannan sirri mujarrabun ne, an sha gwada shi so da yawa, sai dai a kukan jariri kawai. To da Ubangiji muna addu'a ga Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan sirri akan kowa, in yayi shi Allah ya tabbatar da shi.
Duka abin da muka daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida insha Allah. Allah mana jagoranci a dukkan lamuran mu. Za ku isa muna nan waya domin tambaya ko kuwa neman ƙarin bayani insha Allah a 09169020915 insha Allah. Za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.